Bayan gumu ta yi gumu tsakanin Alhikima da kuma 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A ƙarshe Alhikima ya fito ya janye kalamansa, ya kuma ba da haƙuri, ya kuma nemi yafiya. Alhikiman dai an jiyo shi a wani bidiyo ne da ya wallafa a shafukan sada zumunta, inda yake cewa akan batun siyasa sun rufe ƙofa, babu wani ɗan wasan Hausa, babu wani ɗan Kannywood da zai sake shigowa ya wani tasiri akan harkar siyasa. Sa'annan akwai wani ƙarin tsakuran bidiyo ma wanda shi ne ya fi ƙona ma wasu 'yan Kannywood ɗin ma rai, inda yake cewa da tallafinsa wasu fina-finan ma suke ginuwa.
Akwai wanda da ba sa iya yin dalilin tallan Alhikima, suna sa rai ko bashi suka ciyo suka yi fim, Alhikima ya ba su talla kuma suka haɗa abin da suka ɗan samu a manhajar da suke ɗora zai sa su ƙara yin wani. Daga nan kuma ire-ire na suka zo suke ta ba da gudunmawa, na taimake su. Musamman ni na zo da abin, ba su san shi ba. Na ce a yi. Da aka fara na kawo gudunmawa cikin masana'antar sosai. Akwai wanda ma yanzu suna gina fim ɗinsu ne don suna sa rai da za a ba su talla.
Haka yake.
Saboda wasu fina-finan nasu ba su da ƙarfin da za su kawo musu kuɗi a manhaja ɗin da suke ɗorawa.
Waɗanda suka masa martani daga Kannywood ɗin ba za su ƙirgu ba, tun daga sabbi, dattawan ciki, mata, maza, dukka, saboda ko shi ɗin ma a lokacin da ya tashi musu wannan zance gaba ɗayansu umuman kuɗin goro ya musu.
Wannan bidiyo naka ne, wa kake da suna? Na manta sunanka, I'm serious. Sai da na sa wani fim sai na ga ana tallan maganinka. So na ga Alhikima shine sunan. So na ji wasu kalaman da kai wanda kwata-kwata baka kyauta wa kanka ba, kuma baka ciza ka tauna ka hura sannan ka fito da kalamanka ba. Kalamanka sun yi tsauri, baka duba dattaku na 'yan fim ba. Kar ka manta, 'yan fim su ne silarka aka san ka a duniya. Kuma ina son in gaya maka, ɗan halak bai manta halacci. Ɗan halak ba zai taɓa manta halacci ba. Sannan baka duba ba, akwai iyaye a masana'antar Kannywood, akwai yayyu, akwai ƙanne, akwai abokai, akwai wa'anda kake mutunci, maza da mata. Baka duba wannan ba, duk ka haɗa ka ci mana mutunci, ka zage mu. Baka kyauta wa kanka ba. Kuma ina so in gaya maka, ido ma yana mutuwa tana kunyan idon mahaifi. Ai ko ba komai ana barin halar don kunya. Na ji ka ambaci Sarki Ali Nuhu MD gatse-gatse, ka ce ka gan shi a ofis ɗin 'yan siyasa. Alhikima, kar ka manta waye shi Sarki Ali Nuhu a Najeriya. So a nawa tunanin, a naka kai ma tunanin, ba abun mamaki ba ne don ka gan shi a kowane ofis ɗin ɗan siyasa. Kai ma ka ce MD. So idan kana cin ƙasa, ka kiyaye na shuri.
To amma dai dole gyaɗa ta fidda mai in ta ƙi ta sha matsa. A yanzu dai ya fito ya janye kalaman nasa.
Ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi, wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina. Kuma lallai ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya kira ni, ya kuma zaunar da ni, kuma ya nuna min kuskuren da yake cikin abin da na faɗa. Kuma daman cikar ɗan adam shine idan shugabanka ya ce ka yi daidai, ka karɓi daidai ne. Idan shugabanka ya ce ka yi kuskure, ka karɓi kuskuren da kai. Lallai ya kira ni.
Kuma ya gaya min maganar da na yi tana cike da kuskure. Wannan yasa nake ba wa 'yan Kannywood haƙuri da kuma janye maganganuna. Abu na biyu, akwai abokiyar aikina, wato Hajiya Aishatul Humaira, ita ma ta kira ni, ta kuma zaunar da ni, kuma ta nuna min kurakuran da yake cikin maganganun da na yi, musamman akan mai girma MD Ali Nuhu, wannan uba ne a wurinta a wannan masana'antar. Hallau kuma a cikin masana'antar nan tana da aminai maza da mata wanda suke da alaƙa ta mutunci da kuma mutunta juna, wanda da na yi magana gaba ɗaya magana ta sa ta cikin tsaka mai wuya. Wasu suna ganin cewa da yawunsu na yi wannan maganganu marasu daɗi. Haka ne karan kaina Abdullahi Alhikima, a cikin masana'antar Kannywood ina da aminai, ina da 'yan uwa, ina da abokai, ina da manya, kuma ina da iyaye, wanda bayan na yi wannan maganar na gano cewa lallai na yi kuskure babba. Wannan yasa nake ba ku haƙuri da kuma janye kalamaina akan wannan dalilai guda uku. Amma ba ina janye kalamaina bane akan maganganun da wasu ƙananun yara suka yi wanda ba ma 'yan masana'antar Kannywood bane, domin ni ban san su ba, amma ba zan ga laifinsu ba. Wataƙila irin yaran nan ne masu zuwa location a sai abinci a musu bismillah su ci. Wannan yasa suka fito suke magana a kaina saboda su kare abincinsu da suke ci a wannan masana'antar. Da wannan nake sanar da duk wani ɗan masana'antar Kannywood, babba da yaro, wanda na sani da wanda ban sani ba, ina janye kalaman da ne a kansu, kuma ina fatan cewa za mu ci gaba da ma'amala mu da su ta mutunci da mutuntawa. Haka Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ina amfani da wannan dama wajen sanar da wani sako ga 'yan Kannywood. Mutane da dama suna ganin kamar na musu katanga tsakaninsu da shi, to ba haka bane. A yanzu yana ma'amala da ɗimbin mutane da suke cikin wannan masana'anta, kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake ganin zai iya ba wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara gudunmawa daga cikin wannan masana'anta daga kowanne ɓangare. Lalle Alhaji Dauda Kahutu Rarara iya maraba da shi, kuma iya fatan a yi rayuwa cikin aminci da aminta. Haka ina jinjinawa wasu mutane muhimmai wanda suke cikin masana'antar Kannywood, wanda suka nuna kara da karantawa a gare ni da na yi wannan magana. Maganar ta shafe su, amma ba za su iya yin magana ba, sai dai su kira ni kai tsaye domin su nuna min rahin jin daɗin su. Ina mai ba su haƙuri, kuma ina girmama su, kuma ina mai fatan za mu ci gaba da amintuwa da kuma zama na amana. Kuma daman shi ɗan adam a koyaushe yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, wanda ina da tabbacin a cikin masana'antar Kannywood daidai na yafi yawa, saboda irin gudunmuwa da na ba wannan masana'anta. Duk wani mai hankali a cikin masana'antar ya tabbatar na ba da gudunmawa mai ƙarfi, kuma a lokacin da masana'antar take buƙatar gudunmawa. Haka ina amfani da wannan dama wajen miƙa jinjina da godiya ga zaratan jarumai, 'yan gwagwarmaya, kuma 'yan siyasa masu amfani da kafafen sadarwa na social media, wanda suka fito suka tsinci wata hikima da wata saƙo da na aika cikin magana ta, kuma suka yi amfani da ita, musamman Ambasada Nura Danfo da kuma Sarkin Mata da Umar Waiza na Maiduguri da Maidawa da kuma Horon Zango da na Kowa Abubakar da Ɗan Abacha da kuma Kilishi da Zaharaddin President da London B ta Kwankwasiya da kuma Babiyana da kuma Nasiru Idris na Atiku da sauran mutane da muke tare da su a gidan Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Ina sanar da wannan mutane ba gajiyawa bace, ba kasawa bace ta sa na janye kalamai na. An tabbatar min da na yi kurakurai a cikin kalamai na. Allah kuma ina so na barranta kalaman da na yi da shi Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda ya sa na janye wannan kalamai, kuma nke ba da haƙuri. Ina sanar da 'yan Kannywood mu da su abu ɗaya ne, kuma za mu ci gaba da ma'amala cikin girmamawa da mutunta juna. Allah ya ba wa kowa rabansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.